Na freedom. Ai naku ne, zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Mu zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Barka da hantsi.
Na Freedom.
Mu yi ta riƙewa. A zan kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa
Maza da mata. Da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Mu zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
To bismillah jalla sarki mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Laraba da ta kasance 9 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022 miladiya. Ibrahim Isa ɗan uwar nake muku lale marhaban cikin shirin na Barka da Hantsi. Shirin da bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu. Muke kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki domin tattaunawa da su. Domin gabatar da shirin a wannan safiya ina tare da abokin aiki.
Sai sauran, assalamu alaikum, sunana Nura Bello, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya.
A wannan safiya ma dai shirin na matasa ne, domin za mu sake yin duba ne ga irin tasirin matasa wajen ci gaban ƙasa ko akasin haka, musamman ma dai yankin arewacin Najeriya, wanda bayanai suka nuna kamar mu ne muka fi tarin matasa marasa madogara ko kuma muka samu dai koma baya wajen samun inganci na rayuwarsu. Bakin da shirin na Barka da Hantsi ya karɓi bakuncinsu a wannan rana sun hada da Firdausi Shehu Malami, shugaba kuma wacce ta asasa ƙungiyar matasa masu kishin arewacin Najeriya, da kuma Suleiman Abubakar, wadda shine jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ƙungiya da suke kira Northern Patriotic Youth of Nigeria. Sai dai a halin da ake ciki muna tsaka da dakon ita wadda ta asasa wannan ƙungiya, wato Malama Firdausi Shehu Malami. Amma dai kai tsaye a zauren namu muna tare da shi jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Suleiman Abubakar. Muna maka maraba.
Barka dai, malam ɗan uwa.
To, da farko rayuwar matasa ya kamata mu fara kalla.
Na'am.
Wanne irin ƙalubale matashi yake ciki a taku mahangar?
To, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Da farko dai, idan mun kalli ƙasar gaba ɗaya, kafin ma mu duba ga arewacin Najeriya, za mu ga cewar maganar ma a ce matashi baya cikin ƙalubale ba ta taso ba. Saboda an ce komai daga ƙasa yake farawa. Idan an kalli ƙasar da yadda take ciki, za mu gane cewar da a ce wanda suka jefa ƙasar ainihin da take ciki daga wani kowane ɓangare, ɓangaren siyasa, ɓangaren tattalin arziki, ɓangaren koma dai me, da a ce da sun samu background mai kyau, ko in ce tarbiyya mai kyau daga lokacin su, shekarun su na zama matasa, to tabbas ba za mu tsinci kanmu a wannan yanayin da muke ciki ba. To wannan kalubalen da matasa suka kasance sun fuskanci kansu a ciki a wancan lokaci na baya, shi muke fatan a ce a yanzu an magance shi, ta yadda a nan gaba sai a samu wasu irin shugabanni da jagorori tsayayyu, jajirtattu, masu sanin ya kamata kuma masu hangen nesa. Wannan shi ne a taƙaice.
To a yi Gaba ta fafutukar neman makoma ko kuma samun mafita kan waɗannan matsaloli da ka zayyana. Ana samun ƙungiyoyi ire-iren ku na matasa da suke bujirowa kuma su haskawa al'umma cewa ga manufa ko aƙidar su. Kafin zuwa ga matakin macewar in lokaci ya yi ana sayi ra'ayoyi na ire-iren waɗannan ƙungiyoyi na ku. A gabar da za ku nuna ayyukan ku cewar a zahirance lallai kun sha bamban da sauran ƙungiyoyi. Akwai wani abu da za ka iya faɗin cewar kuna yi a ƙarƙashin ƙungiyar ku wanda idan al'umma suka gani za su tabbatar eh lallai ya saba da asalin irin yadda ake wa ƙungiyoyi irin naku na matasa kallo cewar masu sai da ra'ayinsu ne in lokaci?
Abu na farko shine abin da ake ce mai a turanci patriotism, a ƙoƙarin cusa aƙidar ƙauna ta ƙasa da aiki tuƙuru a zukatan ɗaiɗaikun matasa ta hanyar yaɗa an gizo, abin da ake ce mai a turanci advocacy. Wannan patriotism din ba wani abu ne da yake buƙatar sai an haɗa gangami ba, sai an samu wani gagarumin gun taro. A'a, ta hanyar social media da abubuwan da suke na zamani wanda suke da sauƙin isar da saƙo, wanda daga inda kake a ƙaramin ƙauye na da nake zaune zan iya aika saƙo ya tafi har birnin Sin ko Amurka ko Ingila. To ta hanyar wannan yaɗa an gizon na advocacy na patriotism shi muka fi mai da hankali a kansa, cusa ƙauna da aiki tuƙuru da kishin ƙasa. Wannan shine abin da muka gani cewa idan Allah ya sa ya shiga zukatan matasan mu ya samu gurbi ya zauna, to in Allah ya yarda za mu tsinci kanmu a wani yanayi na ci gaba da ba mu taɓa zato ba.
A zahirance, a aikace, iya abin da kuke iya yi kenan ta fuskar cusa wannan kishin ƙasa da kishi a zukatan matasa?
Yauwa, to bayan wannan ƙoƙarin sa patriotism din, sai kuma ƙoƙarin yaƙar rashin tsaro a arewacin Najeriya.
Matsalar tsaro.
Matsalar tsaro. Wannan dalili ku a nan shine idan ka kalli duka waɗanda suke cikin abin da wanda suke aikatawa da wanda abin ke faɗawa kansu matasa ne, kashi 99 matasa ne. To don haka muna bin hanyoyin da za mu bi kamar yadda na faɗa maka da farko ta social media ɗin nan, muke ƙoƙarin wannan cusa wannan abubuwan na wayar da kai din da jan hankalin matasa da suka wuce irin wannan abubuwan.
To a halin da ake ciki a yanzu, gaba ce ta zaɓe take tunkarowa.
Na'am.
Kuma mafi yawanci matashin nan dai kamar yadda kuke faɗa ba shi da gaba da zai iya sama wa kansa makoma ta gari ta fuskar dasa shugabannin da za su jibanci al'amuransa in ba ta hanyar wannan dai kati na zaɓe ba.
Haka.
To sai ya kasance matasan musamman nan arewa, rahotanni suna nuna an mana nisa, an bar ku a baya, ba kwa da dagewa, babu azama ta fita aje a sabunta wannan rijistar zaɓe ko kuma wanda bai da ita ya mallaka. Babu wani motsi da ƙungiyar ku take yi domin ganin an canja wannan tunani a zakatan matasa sun samu kishin cewar eh lallai ƙuri'ar tasu ita ce yancin su?
A kasancewar muna da alaƙa da social media sosai, a sanin kowa ne ita hukumar samar da katin zaɓen ta fito da wani tsari sauƙaƙe wanda idan dai mutum zai iya taɓa kwamfuta ya shiga Facebook ko WhatsApp ko Instagram, insha Allah zai iya shiga da kansa yi wa kansa wannan rijista din. To a kan yanzu a gabaran aikin da muka faru tuntuni kenan, kuma muna kansa cewar ga hanya mafi sauƙi da zaka iya wa kanka a permanent voters card da kanka da kanka. In ya so sai dai in kai shedulin lokaci sai ka je can hukumar karamar hukumar da ka zaba sai a baka katin a ƙara sai maka sauran ayyukan. Wannan ita kanta hukuma ta sauƙaƙa, kuma mu kanmu muna aiki tukuru wajen wayewa da mutane kai cewar ga fa hanya mai sauƙi ta samun permanent voters card. Don haka kowa ya shiga, wanda ba zai iya ba muna ƙoƙarin mu yi masa da kanmu, tunda ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
To idan lokaci kuma yayi, sai ƙarshe ya zama lissafi ya canja.
Na'am.
Wataƙila sai ka gama an tsinci kai a yanayin da mutane za su riƙa cewa dama ai ashe ɗan takarawa na ake wa aiki ko abubuwa masu kama da haka. Me za ka faɗa ga al'umma da za su iya samun nutsuwa cewa lallai za ku sha bamban, ba za ku zama masu sayar da 'yancin ku ko ra'ayinku ga ɗaiɗaikun 'yan siyasa?
Ai malam dan uwa, tun da farko ma mu a 'yan takarar gaba ɗaya ma ba mu ga wanda ya dace da irin abin da muke kai ba da ra'ayoyin da muke kai. Ai mu fatan mu a ce a wannan motsin da muke a samu shugabanni masu kishin ƙasa, tsagwaron kishin ƙasa irin waɗanda aka yi a baya, da kuma za mu iya kiransu da cewar waɗannan su ne role models na 'yan Afirka. Za ka iya cewa irin su Thomas Sankara na Burkina Faso, irin su John Pombe Magufuli na Tanzania, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Sir Abubakar Tafawa Balewa, ga su nan da yawa, Kwame Nkrumah na Ghana, Jomo Kenyatta na Kenya, Nelson Mandela. To a nan in ka ɗauki wa'annan 'yan siyasar tamu ka zuba su akan tebur ka baje su, wane ne ya kama kafa wa'annan? Waye ya ɗauko hanyar? Mutum zai tafi siyasa gashi nan yadda yake a yanayin da ka san shi, amma within short period of time, a ɗan ƙanƙanin lokaci zai ga bindigi ya zama mai kuɗi. Ina kuɗin ya samu? Da haka wa'annan 'yan siyasa gaskiya ba su da guri a nan.
Ba su da guri, ba abin da wannan ra'ayin kwata-kwata insha Allah.
Ba su saje da yanayin.
Ban ma su ɗauko hanya ba, kwata-kwata ba su ɗauko hanya ba, ba kama.
Na'am.
Fatan mu dai a ce a cikin irin wanda suke tasirantuwa da irin ra'ayoyin da muke kai nan gaba, dan ban ce yanzu ba, nan gaba watakila sai a ga wanda zai iya yiwa ya dan kwafo irin wannan. Fatan mu ya kwafo din haka, sai a ga me zai faru nan gaba insha Allah.
To, daga cikin abubuwa da dokar ƙasa ko kundin tsarin mulki ya ba da dama ga ɗan ƙasa ko al'umma shine idan kun zaɓi mutum ko wakili ya zama baya yi muku abin da kuke buƙata, doka ta ba da dama za ku iya shirya abin da ake kira kiranyi, ku dawo da shi.
Kiranyi, na'am.
A matsayin ku na matasa, babu wani tunani mai kama da wannan da ya fara shigowa zukatan ku cewar lallai ya kamata ku nuna wa shugaba in ya sauka daga kan abin da ya muku alkawari ko abin da kuke zato, ga hukuncin da za ku
Haka yake, tunda Hausawa ma suna cewa wayo ma ya san naki. Tunda dai muna ƙoƙarin tura advocacy din, a dai yanzu a ƙasa babu wannan tsarin, amma wayar da kai ga matasan, mu nuna musu cewar fa ga irin abubuwan, saboda abubuwan namu suna da faɗi. Ana tafi ana tafi za mu zo kan wani, tunda ba abu ne mai sauƙi ba irin wannan kiranya, musamman ga wanda ya zama kamar zaka ce boss, ya shiga yayi zama babba, ya shiga yayi balance a wajen, yana da dabaru da tricks iri-iri. Ƙarshe sai ya ɗauke ka a matsayin abokin gaba, musamman in ya gane cewar ɗaiɗaikun wane da wane da wane su ne jagororin yi min wannan kiranyen, to shikenan kun kulla da shi. Amma duk da hakan ba zai zama barazana ba. In Allah ya da muna kan irin wannan abubuwan, duk za mu waye da wata matasa kai akan wannan abubuwan.
Ba a fara ba.
A ban fara wannan tsarin na kiran ba ko tunanin haka gaskiya.
To, ta ɓangaren abin da ya shafi dai makomar matasan.
Na'am.
Sai ya zama matasan mu mafi yawanci ana ganin su tamkar sun zama ci ma zaune. Babu kishi na tashi su nemi na kansu. Waɗanda suka iya ma yin karatun cikin su, mafi yawancinsu sun fi son su samu aiki a ofishi mai AC, ga mota tana tuƙa su, irin waɗannan abubuwa. Baka jin yana daga cikin manyan matsalolinmu da suka janyo mana tarin matasan da ba su da madogara?
Wannan haka yake. A shi yasa ma da muka fara yunkurin wannan tafiyar, hatta harkar registration za a yi ƙungiya da kuɗin sitamfi da wani ne, ba wanda muka roƙa ko muka miƙa ƙoƙon mu, ba wai dan ba ma buƙata ba, a'a, sai dai mu ba wa kanmu training cewar a bari mu ga mu me za mu yi akan karan kanmu kafin mu fara cewar za mu yi magana. Saboda duk sanda ka miƙa hannunka ka zama kamar kana da ƙoƙon bara, to tabbas ka zama raƙumi da akala ga shi wanda yake wannan tallafa ma din. A shi yasa muke ganin cewar gaskiya matasa ya kamata su zage dantse. Ɗaiɗaikun mu da muke tafiya da wannan harkar ta wannan ƙungiyar, ba wanda bai da madogara da yana jiya kobo da ɗari dan ya zama abin da ake ce mai a turanci self reliant. In ka zama ka tsaya da ƙafafuwanka, to ina ga tabbas za ka gudanar da ayyukanka na taimakawa al'umma gaba gadi ba tare da shakka ko tararrabin cewar za a toshe min kafar da nake samun tallafin gudanar da wannan abubuwan din ba.
To, sai zama already akwai waɗanda sun riga sun ma shiga cikin irin wannan al'amari na mutuwar zuciya a cikin matasa.
Haka.
Wasu sun fada shaye-shaye da sauran abubuwa nau'ikan laifuka waɗanda kamar yadda kai ma ka faɗa ɗazu, hatta ɓangaren matsalar tsaron nan da matasa kaso mafi rinjaye aka fi amfani kuma su abin ya fi shafa.
Haka.
Ta yaya za a iya shawo kan matsalar?
A za a iya shawo kan matsalar ta hanyoyi daban-daban. Za mu iya kallon ɓangaren societal, ɓangaren al'umma kenan inda kowa yake zaune, sai kuma ɓangaren cikin gida na iyaye da su 'ya'ya, alaƙar iyaye da 'ya'ya, sai kuma can sama ɓangaren gwamnati. Kaga ɓangare uku kenan.
To, ɓangaren mafara da ɓangaren abin da ya shafi su al'umma din.
Yau Al'umma da farko gaskiya sai mun zama masu faɗaɗa tunaninmu wajen kallon makomar da kowa yake ciki.
Me al'umma za ta yi?
Alal misali, sai mutum ya zo da magariba zai wuce sallah, ya ga yara suna ta buga ƙwallo, gashi kuma ana kiran sallah. Shi yana ganin ya tsira, ya je alwalarsa ya tafi sallah, ba zai ko kalle su ya ce kai ku bar wannan ƙwallon ku je ku yi sallah ba, kaza kaza. Wani yana tsoron kar a ce a ya cika takura ko kuma ya zama dan sa ido. Kaga wannan harka ce ta society. Abu ne wanda zan iya, zaka iya, zai iya. To dan me yasa zan wuce in ba su suna wannan ƙwallon, ban ce su je su sallar magariba ba? Society kenan.
Na'am.
Yawwa, sai kuma cikin gida ɓangaren iyaye, tarbiya, shagwaba yaro da duk abin da ya buƙata, wanda abin ma da ba dole ba ne, sai a bari a yi masa karnan sai ya ɓaci ko wani abu. Ba a nuna masa cewar ok, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. A dai taƙaice iyaye suna da muhimmiyar rawar da za su taka, al'umma suna da muhimmiyar rawar da za su taka, sai kuma uwa uwa gwamnati. Idan muka magance daga ƙasa ɓangaren cikin gida al'umma, to can sama gwamnati abin zai zame mata da sauƙi. Ba adalci ba ne mu ɗauki laifin gaba ɗaya mu jibgawa wani ɓangare guda ɗaya, musamman gwamnati wadda za ka kusan laifukan duk yanzu in aka taso ita ake jibgawa, duk da natan ita ma da natan da lokaci ba mu nan gaba za mu taɓa wannan ɓangaren.
To shikenan.
Na'am.
A yanzu haka ga ita Malama Firdausi Shehu Malami ta shigo wannan zaure namu. Muna maki barka da zuwa.
Barka da ina kwana.
To, ga cikin makara.
Wallahi, assalam.
To, a farko za mu so ke ma ki fara mana bayani, tunda ke ce kika asasa wannan tafiya kamar yadda bayanai suka gabata.
Haka.
Menene ya janyo hankalinki ganin ya kamata a kirkiri wannan tafiya?
Na farko dai, mun san duk halin da muke cikin baki ɗaya arewa. Ana ta samun issues yau, gobe, jibi, ka ji attacks kala-kala, ka ji issues. To sai na zauna na yi tunani, ni da wasu matasa ire na, sai muka ce to wannan abin da ke faruwa, mu ma idan muka ce za mu zauna mu making wasu plans, akwai hoɓɓasan da za mu iya yi mu kawo canji ga wannan abubuwan da ake ta samun matsala a kai. Wannan shine mafari farko. A yi ne magana da wata ƙawata, she's a lawyer, barrister, da wasu friends ina haka. Muka zauna muke ya kamata mu zauna mu meeting, gashi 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 abin da ke faruwa, mu fitar da plan.
Fitar da wani tsari.
Mu fitar da wani tsari, sorry. Akwai wasu sashe da matasa da suka dinga protest. Muka ce to idan ban da protest babu abin da za mu iya yi muga cewa arewa ta gyaru, because nan gaba iyayen mu za su tafi su mu ke da ita, kuma in bata gyaru ba muna cikin wani hali. To shine asalin abin da ya sa muka tashi da wannan plans ɗin gaba ke ɗaya.
To, yaya girman matsalolin suke da suka ji hankalin ku cewa dole ku tashi tsaye?
Allahu Akbar. Ga matsaloli dai sun girmama. Because yanzu da muke ciki yanzu, duk wani naka in zai tafiya, in dai a mota ne, duk wani jiha na arewa in zai shiga, hankalinka baya taɓa kwantawa sai ya sauka. Idan kana da wani ɗan uwa ko wani dangi ko wani makusanci da yake wani garuruwa, bare karkara, ƙauyuka, majority akwai garuruwa da yawa da suka wannan abin ya affecting ɗinsu. To in dai kana da su, kullum hankalinka a tashe yake, because baka san yaushe za a kai hari ba, baka san yaushe abu zai faru ba. Ka gane, kai karan kanka in za ka yi tafiya, in dai ba jirgin sama za ka bi ko jirgin ƙasa za ka bi, kana tsoro. So ya kai ga kamar irin gidanmu ne, amma ba mu iya numfasawa ba. Za ka iya tafiya Najeriya, duk inda za ka yawo hankalinka kwanci, za ka iya shiga gari ko ƙarfe 1n dare ne, amma kana shigowa Kogi zance ya tashi, gabanka ya ta faɗuwa kenan haka karasa gida. Yan uwanka za su ta kira, ka isa, ya ake ciki, ya ake ciki. So ne yana daga cikin matsaloli banda raguwan baki da ba za mu iya faɗi ba saboda lokaci.
To ai matsala ce ta shugabanci watakila, kamar yadda aka fara tattaunawa a baya. Amma ka ba daga abin da ya shafi tarbiyya da za a iya taso da matasa tun suna yara a zukatansu. A cikin gida, kamar iyaye mata kuna da rawar takawa.
Sosai.
Bako jami'in hulɗa da jama'ar ku da muka fara tattauna da shi, ban sani ba ko kin saurare shi, ya fara yin wannan bayanin. A cikin gida, a matsayin yan uwa mata, babu wani tsari da kuka zo da shi na wayar da kansu ta fuskar yadda za su riƙa tarbiyyantar da yara masu tasowa don a samu al'umma ta gari?
Akwai wannan tsarin, because main abin ma da muke yi a nan shine wayar da kai na matasa gabaki ɗaya, daga ƙananu har 'yan tsaka-tsakin har manya. Kuma ba wanda kamar ana magana tarbiyya ba mai ba da tarbiyya kamar uwa. So a tafiyar mu, main pinpoint ɗinmu shine za mu dinga wayar da kai ga iyayen su ma, mu dinga ba su mai bayanai akan yadda za su tafiyar da yara yanzu. Sannan kuma su kuma matasan da suke sun riga sun girma, because yaro in ya girma akwai abin da zaka setting, abubuwan da zaka ce zaka koya mai ko ka sa mai, ba zai shiga ba kamar a ce in yana matashi yan shekara 7, 12, 15. So su kuma da suka girma, za mu dinga voicing out a gidajen rediyo, a kafafen yada labarai na social, na internet, social media, mu ga yadda za mu dinga waye musu da kai. Amma dai iyaye su ma muna da wannan tsari da za mu zauna mu ga ya za mu yi reaching out to them a kan maganar tarbiyya.
To, wai menene manufar ƙungiyar ne?
Manufar ƙungiyar shine wayar da kai al'ummarmu daga kan ƙananu har zuwa matasa har zuwa inda suka girme mu, saboda a duk abin da ke faruwa imu imu muke yi. So mu wayar da kanmu, mu gane cewa in ba mu daina ba, abin nan Muna cutar kanmu ne. Sannan kuma mu wayar da kanmu, wanda ke shirin farawa kar ya fara, wanda ke shiri, wanda ke cikin yi, ya yi haƙuri ya daina, a ganar da shi illar abin da yake yi.
Wace irin illa?
Illa shine idan kai da gidanka ne kuma da kai ake sa hannu ake abubuwa da yake kawo tashin hankali a gidan naka, to nan gaba gaba kamar kana cizon kanka da kanka ne. Shine.
Ta wannan fuskar kenan kawai za ku iya kalla a ba da gudunmawa, ko akwai sauran matsaloli na al'umma da su ma duk za ku ringa?
Akwai sauran matsaloli. Amma abu irin wannan abubuwan suna da, they are very broad, suna da girma da sai dai ka ɗauki ɗaya at a time. In kai achieving, sai ka ƙara ɗaukan wani, in kai achieving, sai ka ƙara ɗaukan wani. Yeah.
To ƙarshe me kuke so ku cimma?
Muna son mu cimma arewa mai matasa masu kishinta, masu kare ta, masu kare mata ya zanci ne da
Muradanta.
Yawwa, sorry. Yawwa, al'adunta, ethics, darajarta, da kuma mu taru mu ɗaga ta. Ba haka muke fata. We are not like this. Ba haka muke ba. Kuma mu ɗin nan ne za mu iya yi.
To idan tafiya ta tafiya, kamar yadda muka fara tattauna da PRO, ana samun matsala waɗansu su zo su ɗauke hankalinku daga kan manufar da kuke da ita ta samar da wannan sauyi. Wanne shiri kuka yi na tunkarar wannan matsala?
Gaban da nake yawan gaya wa escorts ɗinmu shine lokacin da aka saka wannan, aka ba wa kowa matsayin shi, na ce musu wannan tafiya da za mu fara ba don kuɗi ba ne, because dukan matasa ne, some of us are even student, wasu mu ma ɗalibai ne. Na ce ba don kuɗi ba ne, kuma idan muka fara ta ga inda muka nufa. Ba ma son wani juyayi ko wani ya zo ya ce mana gashi ko nan, ko wani ya ce mana ko nan. Wannan abin muka fara shi, kuma insha Allah shi za mu cimma manufa. Kuma idan muka fara muka zo muka karkace, waye zai gyara? So bana tunanin, ni dai for me now, I'm very sure, bana tunanin cewa akwai abin da zai zo da kuma mutanen da suke muke aiki tare da su, bana tunanin akwai abin da zai zo mu karkace daga alƙibla.
To idan kuna cikin tafiya wani ya shigo muku da ra'ayi na siyasa cikin tafiyar ta?
Ba za mu iya ba. The thing is, idan muka in ban mu nutsi mun yi abin da ya kamata mu yi yanzu ba, yaushe za mu yi? Yaushe za mu yi? Abin da yawanci abin da ke kawo mana matsala kenan. Zaka ga matasa sun taru ana son ai abu, nan da nan kuma sai wani ya zo ya ce zai ba da sponsorship, ya ba da kuɗi, sai kaga kuma an maida abin siyasa. It's lokaci yayi da ya kamata mu gane cewa muna da ilimi, mu 'yan arewa ne, muna da daraja, mu matasa ne. Bai kamata mu dinga biyo wa 'yan siyasa suna amfani da mu suna cimma manufa ba. Tafiyar da muke, muna ƙoƙari ne mu ga cewa abin da aka kase mana za mu yi wa kanmu, ko ta rubutu ko ta wayar da kai, mu lallaba kanmu mu daina. Bai kamata kuma a ce mun karkace kuma mun ƙara dagula komai da komai ba.
Kun shirya fuskantar kowane irin ƙalubale ne domin cimma wannan buri?
Insha Allah.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubutu saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu ɗora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, wanda a yau muke ci gaba da yin duba ga rayuwar matasa da irin tasirin su wajen ci gaban ƙasa ko akasin haka. Bakin da muka karɓi bakuncin su sun haɗa da Malama Firdausi Shehu Malami, shugaba kuma wacce ta asasa ƙungiyar matasa masu kishin arewacin Najeriya, wato Northern Patriotic Youth of Nigeria. Haka zalika a zauren namu akwai Suleiman Abubakar, wadda shine jami'in hulɗa da jama'a na ita wannan ƙungiya. Bari na koma ga PRO Suleiman Abubakar.
Na'am.
Ta abin da ya shafi hurumi na shugabanci.
Na'am.
Ana samun matsaloli da yawa a kewayen shugabanci, wadda babbar matsala da take zama tushe kan kowanne ƙalubale da muke ciki a yanzu ana ganin bai wuce cin hanci da rashawa ba.
Cin hanci da rashawa da shugabanni da yawa sun yi maganganu a kansa. Shi kansa shugaban da ke mulki ya faɗa cewar in ba mu kashe cin hanci da rashawa ba, zai kashe Najeriya.
Haka.
To me matsayin ƙungiyar ku akan wannan mas'ala ta yaƙi da cin hanci da rashawa?
Ai babban matsayin da muka ɗauka shine ƙoƙarin ya zamo duk wani matashi ya zama mara kwaɗayi tun a matakin shekarunsa na farko-farko. In Allah ya da idan ya kiyaye wannan, to ko ya samu kansa a wani gurbi na gudanar da shugabancin al'umma, ba zai tsinci kansa ya sanya hannunsa cikin kuɗaɗen da ko kuma resources, abubuwan al'umma, ya zama yana sata. A dai taƙaice sata kawai, tunda in dai mutum ya taɓa abin da ba nasa ba, ɓarawo sunansa. Ba ɓarawon kaza ba ne ba kaɗai ɓarawo. Irin wannan ma ɓarayin na biro da takarda sun fi ɓarawon kaza da ɓarawon akuya illa. Kuma wannan cin hanci da rashawa tabbas sanannen abu ne a bayyane, shi ya dagula al'amura, ya jagwalgwala al'amura, musamman al'amuran rashin tsaro da suke gudana a arewacin Najeriya, more especially nan ɓangaren arewa maso yamma. In ka duba tun daga lokacin da ake ta rikicin satar shanu, cin hanci da rashawa ne. Hukuma za ta ce ta haramta a ebo shanu marasa lamba a sai da su a lokacin da ba na kasuwa ba, amma sai ka ji an samu leakage cewar akwai wane da wane da wane an ebo shanu marasa lamba, shanun sata, an kawo, yana zaune, ɓarawon zaune a kasuwa, an haɗa baki da shi an fitar da shanun an saida. Ƙarshe shi wanda aka sace wa shanu bai da ilimin addini, bai da na boko, tawakkalin babu, shanu ya sani a rayuwarsa ta duniya, shanu ya sani, da shanu yake mu'amala, an iba shanu. Wanda ya haɗi rai ya mutu ya mutu, wanda kuma ya yi tsawon kwana ya ji ya san yadda ya samu makamai ya farwa al'umma da kidnapping, harkar fashi, abubuwa. Cin hanci da rashawa ya dagwalgwala komai, ya jagwalgwala komai. To wannan cin hanci da rashawa, in dai matashi ya tashi akan mai kishi ne shi, bai da kwaɗayi, ya zama patriotic, irin ya tsaya da kafafuwansa, yana da ƙarfin kishin ƙasarsa, don Allah da ba zai tsinci kansa a wannan yanayin ba, kuma zai jawo al'umma wannan matsalar ba. Dan idan mutum ɗaya kuskure irin wannan, zai iya jefa mutum sama da miliyan 10 a cikin bala'i, kuma shi muke gani yanzu.
To yanzu ai kamar yadda ka faɗa, shi muke gani yanzu. Me ƙungiyar ku take dan yaƙi da haka?
Yaƙi da haka shine matasa su zurfafa wajen ƙaunar ƙasarsu da ƙyamar cin hanci da rashawa. Su dinga bibiyar masana, suna sauraron irin abubuwan da masanan suke magana. Muna da irin su Professor Patrick Lumumba na Kenya. Idan kana sauraron su, zaka je na tsima ka wajen cusa maka ƙaunar yankinka na Afirka ma baki ɗaya, ba iya arewacin Najeriya ba. In dai mun tasirantu da irin su wayannan, ga tarihin su Sheikh Usman Dan Fodiyo, su Muhammad Bello. Idan mun duba za mu ga Allah ya ɗaukaka su, suna da tasiri. Har yanzu aka faɗi sunan Sheikh Usman bin Fodi, sai ka ji jikinka ya karɓa. Ba mai kuɗi ba ne ba, tsagwaron tsoron Allah da kuma ganin ya yi abin da yake na daidai ga al'umma, shi yasa muka ya tsinci kansa a yanayin da yake ciki yanzu.
Shi Patrick Lumumba da ka kawo misali a kansa.
Na'am.
Akwai makaloli da yawa da ya gabatar a wurare daban-daban akan sha'ani na mulki da shugabanci a nahiyar Afirka ma baki ɗaya. A makalolinsa akwai gabar da yake maganin cewar shugabanni sun yarda cewa cin hanci da rashawa abu ne mara kyau, amma kuma suna aikatawa cikin jin daɗi. Haka zalika al'umma da ake mulka sun yarda sun karɓe su a haka nan, sun yarda cewar gurɓatattu ne kuma, amma suna ci gaba da tafiya da su a gurbi na shugabanci. Ta yaya za a iya sauya wannan tunanin a cikin zukatan al'umma, kama daga kan mabiya zuwa kan su shugabanni?
Ta hanyar gwagwarmaya. Gwagwarmaya ko da da jiki ne. Gwagwarmaya ba lallai sai da an ɗau makami kwanta da hankalin al'umma ba, amma ta hanyar gwagwarmaya, idan matasa sun yadda su shiga cikin harkar gwagwarmaya, su danna ciki da ƙarfi. Though we are not political abu, ba ƙungiyar siyasa ba ce, amma dole za mu ƙarfafa matasa gwiwa cewa su fantsama cikin harkar siyasa nan, tunda babu wanda aka rubuta a Lauhul Mahfuz cewa da har abada shine wane, daga wanan nan har abada da shi da ƴaƴansa da irin clique ɗinsu su ne za su zama suna tafiya da lamuran al'umma. Matasa ƴan gwagwarmaya su shiga harkar siyasa, ko baka da kuɗi ka shiga, Allah zai taimake ka. Zuciyarka da ita Allah zai amfani, ka danna da ƙarfi ka shiga, ka zama gogagge, ka zama ɗan gwagwarmaya. In Allah ya da za mu ci nasara in muka tsinci kama irin wannan
Ta shugabanci ba iya na siyasa ne ake samun wannan matsala ta cin hanci da rashawa ba. Hatta shugabanci a cikin gidan mutum akan samu irin wannan matsala, ko dai ta fifita wani daga cikin 'ya'yansa, ko ba wa 'ya'yan wata dama, ware waɗansu ya ki ba su wata dama. Wannan ya ƙara haifar da ƙiyayya da gaba a tsakanin su tun suna ƙanana, ko ta fuskar ma rabon abinci kansa tun daga gida kenan.
Haka yake.
Ballantana ka shiga ɓangaren cikin al'umma, ɓangaren ma'aikatu, hukumomi da sauran abubuwa masu kama da waɗannan, duk ana samun rahotanni na ire-iren waɗannan To ta yaya za a fuskanci wannan gyara?
Ana samu. Wannan gyaran Mu a ɓangaren mutum da za mu ce muna ɗora abubuwanmu a doron tafiyar addini, mafi yawanci 99% musulmai ne a arewa. Idan mutum ya ji tsoron Allah ya koma kan koyarwar addini, koyarwar fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka amsoshi suna ciki. Idan in Allah ya da mutum in ya sa tsoron Allah a ransa kuma yake bin koyarwar musulunci, to in Allah ya da wannan abubuwan za a magance su. Amma mutum sai ya jajirce gaskiya, sai ya tashi tsaye, zai ga ya kawo ƙarshen irin wannan abubuwan. Ko bai zo duka ƙarshe ba, za a iya samun 90% an rage insha Allah.
Bari na kuma ga Malama Firdausu Shehu Malami. Bahaushe na cewa tarbiyya daga gida take farawa. Ma'ana duk abin da ka gani asalinsa in na matsala ne, daga ɗaiɗaikun mutane yake farawa kafin ya fantsama ya zama matsala ta al'umma baki ɗaya. Mutum bai gyara kansa ba, ta yaya zai iya zama sila na gyaran al'umma? Ma'ana wannan manufa da kuke da ita ta tsaftace al'umma da kawo canji kama daga kan zamantakewa har zuwa ga hurumi na shugabanci, ta yaya za a iya cin nasararsa idan al'umma suna da wannan gurɓacewar ta zuciya, ba su gyara kawunansu ba?
Na farko dai, kamar yadda muka faɗi ɗazu, yadda mutum zai iya gyara kan shi, akwai abin da muke cewa ka zauna kawo kanka faɗa. Because saboda abu ne kullum ba a ci gaba, ana ta ci baya. So in ka zauna kai zaman tsanaki, that is, ka san shi daman zama ma kai nazari, sai Allah ya baka wannan ni'ima. To idan ka samu ka zauna kai zaman tsanaki, ka ga ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa nan, bara amma kai na faɗa. That is, wannan ba kowa ne zai iya yi ba. Amma mu a namu ɓangaren muna ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu dinga wayar da kai, muna ƙara bayani, muna ƙara wa mutane kwaɗayin tsarkake niyya da kuma kwaɗayin zama masu kishin juna da kishin ƙasa. Because sai sannan kuma muna a cikin tafiyar gabaki ɗaya, maybe a gidajen rediyo da kafafen yada labarai, za mu dinga ƙoƙari muna masa bayani akan cire wannan kalmar da
Faɗa da turancin mutum ke nufi, sai mu fassara miki.
A sama kai, da farko kamar da ya faɗi, sai ka fara da tsoron Allah. Duk abin da za ka yi sai ka fara da tsoron Allah, tarbiyyantar da kai da tsarkake niyya kenan. Sannan kuma sai ka zauna ka yi tunani, sai ka zauna ka yi lissafi. That is, in ka zauna ka yi lissafi duk abin da kai, repercussion ɗin wannan Yana sakamakon shi zai dawo kanka.
illa yana da sakamako.
Gara ne jifa ne, in kai da nisa an yi tafi zai iya dawo maka. So idan muka zauna muka duba wannan abin gabaki ɗaya, za mu ga cewa ya kamata mu tarbiyyantar da kanmu, kuma mu yi wa kanmu faɗa, kuma mu gyara. Sannan kuma maganar kuma kamar da yanaji Suleiman ya faɗi, corruption a ta ɓangare na wanda yake fara da tun daga gida. Ya kamata mu gyara salon tarbiyyar mu koma kamar yadda kakanninmu suka ma iyayenmu. Iyayenmu dai ba su yi mana kamar yadda kakanninmu suka mana ba, amma mu koma yadda ake yi a da. In muka koma yadda ake yi a da, za mu iya samun daidaito.
Ya ake yi a da?
A da ɗan kan ɗan kowa ne. Ina yarinya ba zan manta ba, akwai wata mata kusa da gidanmu take, mamanmu to ma'aikaciya ce tun mana yara. So in muka dawo daga makaranta, kafin mu je islamiyya, wani sa'in ita za ta dinga, idan ta ga kayi laifi za ta hukunta ka. Matan nan ta sha zane ni, ta sha zane ni cike da baita da ke ni, kuma in ta mamu ta dawo ba zan iya faɗa mata ba saboda za ta ƙara mini. Amma yanzu mun sha ganin makota suna zuwa kotu a dinga dambe, a je police station saboda wani ya daki ɗan wani. To wannan za mu iya koma a daka yadda cewa tarbiyyar ɗanka ba kai kaɗai ne za ka yi ba. Ni ka gani kamar yanzu a layin mu akwai yaran da sun gani za su fara gudu, saboda in ba hijabi a kanki ko ba takalmi, sai na dake ka, sai na kora ka gida. So iyayen da akwai with it, so ba su damu da hakan ba, amma in ban ci sa'a ba zan iya samun wanda za a iya samun matsala da wannan. So sai mun koma tarbiyyar mu, mun koma wannan wayewar da zamanin cewar da muka sawa kanmu, ya kamata mu daina shi, mu koma yanda asalin abin yake. Saboda duk wani abin da ke lalacewa a da ba mu da shi, kuma na yadda cewa sauyin yanayi da kuma Runguman abin da ba namu mu ne muka kirkire shi ba. Al'ada yana daga cikin abubuwan da suka jefa mu a halin da muke ciki.
To ta yaya za a yi su makwabta su riƙa sanin mutunci da girman juna irin yadda ake gani din a da, har su dawo su ci gaba da kallon juna da girmamawa din, 'ya'yansu su masu taso su kwaikwayi wannan?
Kamar yadda zan ba da example da addini, kamar yadda malamai suke faɗi kullum, darajar makoci yana da girma. It's very broad, yana da girma. So ya kamata shi duk wata uwa da wani uba da ke sauraron mu san cewa shi fa tarbiyyar nan ba za ka iya kai kaɗai ba, ka isa ba ka yi ba, sai da taimakon Allah kuma sai da taimakon al'umma. Kuma da zarar da ka ce kai ba a isa a taɓa ɗanka ba, ba a isa a mai faɗa ba, to ka ɗauko hanyar samun matsala. Sannan kuma da zarar da za a zo a ce maka ɗanka ya yi laifi, ka ce ni ɗana bai ba, ko ka ce na san halin shi ba zai aikata ba, ba a taɓa sanin halin ɗa. Ba a taɓa sanin halin ɗa. So da in ka fara yadda da cewa ai ba ni kaɗai zan yi tarbiyyar nan ba, ban isa in yi shi ni kaɗai ba, because ba zan iya maka ba, duk ƙoƙarinka da jajircewanka baka isa ka ba yaro tarbiyya ba, sai an dafa maka kuma sai Allah ya dafa maka. Sai Allah ya dafa maka, ka yi ƙoƙari kuma ka ba wasu damar sun taimaka.
Daga cikin masu sauraron mu a sakonnin da suka fara aikowa akwai Al'amin da yake cewa, manyan baki, barkanku da zuwa. Idan har a haka za ku ci gaba da tafiya ba ku da jam'iyya, to gaskiya fa ba lalle ku yi nasara ba. A saboda haka muna ba ku shawara ku hanzarta ku shiga jam'iyyar siyasa wadda za ta yi daidai da manufofi da aƙidunku.
To a karam kallahu, jam'iyyar siyasa, to sai ka nemo mana wadda ta daidai da ra'ayoyin namu. Ai ka ji mu, muna kan ra'ayin yan mazan jiya ne, dan mu nan in an mutan yamma za su je sai su ce we are communist ma. To sai ka nemo mana jam'iyyar da ta dace da wannan ra'ayoyin namu.
Ko babu a cikin duk jam'iyyun da ake da su, ba ku hanga kun gano wacce ta yi daidai da ra'ayi?
A dai sai dai zai iya kirkiro mana.
Ya kirkiro, amma mu dai a gunmu kamar yan tace barkatai ne kawai, ga su nan dai.
Dai for now dai babu.
Ma'ana a waɗanda suke a yanzu jam'iyyu da suke da tasiri kuma suke rajista a cikin hukuma ta zaɓe ta ƙasa, babu wata wacce kuka karanta aƙidunta?
To a manifesto din ai yanzu wannan message din ni a guna it's just like a trick, kamar wani dan tarko ne ma ko trap haka. Zan iya cewa ban ki ba ɗaya ko biyu, ina cewa ɗaya ko biyu zai ce aha aha, an zo wajen wannan ɗaya ko biyun su suka turo su. To babu, mun ka karanta din amma ba su dace da ra'ayoyinmu ba, babu.
Sannan kuma yawanci za a ga manifesto ɗinsa daban, duk abin da paperwork ɗin daban, abin da ake yi daban, so a haƙuri fa now.
Implementation ɗin daban.
Babu.
Ma'ana ko da suna da tsari na aƙidu ɗin, a zahirance kuma ayyukansu ya saba da waɗannan abubuwa.
Haka.
Ni fa duk kyan aikin, sorry to say, ban sani ba dai, amma ko ma me zai je ya faru dai, ba mu ba siyasa.
Ba ku ba siyasa.
Ba za mu involving kanmu ba, za mu saka kanmu a cikin siyasa ba, mu ba 'yan siyasa ba.
To idan ba a shiga cikin harkar ba, ta yaya za a iya samar da shugabanni na gari?
A'a, to mu ai yanzu da za a ce an samu shugaban da yake abin da ya dace, to wannan alhamdulillah, haka muke so.
Ai
Amma
To ta za a samu shugaban da ya dace ba tare da tallafin zaɓar sa ya kai ga wannan matsayin shugaban ba?
mu dai da sunan ƙungiyar matasa masu kishin arewacin Najeriya, ba za a ji mu a siyasa ba, amma ba mu hana kowa a cikin mu ba da kishinsa da jajircewarsa da gogewarsa ya zame ya je ya shiga wata jam'iyyar siyasa, Allah ya taimaka masa.
Kuma za ku mara masa baya.
Za mu mara masa baya, amma ba da sunan Northern Patriotic Youth of Nigeria ba. Wannan shine saƙon. Ba da sunan wannan ƙungiyar.
Da sunan ita ƙungiyar dai babu yadda za a yi ku shiga ku je ku fafutuka ta siyasa.
Ai idan muka yi haka to mun ba su cikakkiyar dama da za su yi mana bugun ɗan kaɗan ya fiyaɗa ɗaya za su yi mana su kai mu ƙar.
Su 'yan siyasa.
Ƙwarai kuwa, ai they are very wicked. 'Yan siyasa?
Wasu daga cikin su ko?
Wanda kama suna.
99% ba sunan mu aka kama.
Bari mu ji sakonnin SMS, to wataƙila ko akwai 'yan tambayoyin da za ku yi ƙarin haske. Nura, ya sakonnin suke?
Ta dan waƙa wani sako? Ya ce yawanci irin wannan ƙungiyar dole ana buƙatar kuɗi na kashewa da tafiyar da abubuwa. Har yanzu ban ji da kuka faɗi inda kuke samun kuɗin ku ba. In ba ku shiga harkar siyasa, to wa yake ɗaukar nauyin ku?
To malama ta shi ke kamata ki ba da amsar nan.
To dai
A ina ƙungiyar take samun kuɗi?
kuɗi daga aljihunmu yake fitowa. Ba zan ɓoye maka ba. CAC, komai, paperwork duka.
Stamp.
Stamp. Akwai wani ma da na ce wannan Suleiman, kai fa za ka yi stamp, ba ruwan mu kai. Ya ce haka za a yi. Registration, ni da Khadija, friend ita da muka fara da ita, mu muka zauna muka gama lissafin registration.
So mu muke abu
Gudanar da al'amuran ƙungiyar shi ma yana buƙatar kuɗi. Ta ina ake samu?
Ta aljihunmu. Mu ne nan banki.
Kun yadda ku riƙa cire kuɗin kanku da kanku kenan kuna yi?
Eh mana, saboda in ba mu yi ba, in muka ce za mu yi kwaɗayi, shikenan abin ya lalace. Gwanda mu fitar da hard earned money, kuɗaɗen mu mu yi. Daga zarar da muka ce muna neman tallafi, to an samu matsala.
Kuna ji a jikin ku cewar kuɗin kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu yadda kuke cire kuɗin kanku da kanku kuke yin wannan aiki?
Ko da mutum ɗaya muka samu muka canzawa ra'ayi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
PRO, kana da ƙarin bayani akan wannan ansar?
Ƙarin bayani shine, ai tunda ba mu ce a ba mu ba, ba mu miƙa hannu ba. Idan aka ce wani ya zo kuma ya ce to ga tallafi, za mu kalli waye shi. Yaya tsarin ma tallafin yake tukunna, kar a je a kawo lauje a cikin naɗi ko? To idan ya dace da ra'ayoyinmu, mu karɓi wannan agajin da tallafin, tunda babu wanda zai ce ai ya zama ya gamsu 100% da duk abubuwan da yake gudanarwa na kashe kuɗi ko kaza kaza. To idan kuma gaskiya saba, za mu rejecting. Haka tsarin yake.
Na'am.
Za mu ki karɓa.
A halin da ake ciki da yanzu, babu wani mai buƙata ta siyasa da zai iya kiran ku ya ce yana da wata buƙata, ku zo ku bashi gudunmawa kenan ku bashi?
Babu.
Gaskiya ba za mu iya ba. Akwai abin da nake so in faɗi a nan shine, duk abin da za ka yi, kaga great people ba, mutane da suke heroes ɗin, astagfir,
Jaruman mutanen cikin mu.
Jaruman mutanen cikin mu, da wanda suka yi abu remarkable as wannan, kamar yadda ya faɗi da su Dan Fodiyo.
Mashahuran mutane dai masu daraja da suka zama sun ba da gudunmawa a ƙasa.
Mashahuran mutane masu daraja. Ba su da kuɗi. Sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja Ba sai na ƙarasa ba.
a duniya.
Idan kuɗi yana daga cikin abubuwan criterion ɗin da zai abubuwan daraja, zai zama shi ya fi kowa kuɗi.
Abubuwan daraja, to
Kuɗi baya daga cikin abubuwan daraja. Mu yanzu kawai abin da muke so, muna ƙoƙari mu ya zan mu kan faɗi da Turanci.
Ki faɗa ɗin da Turanci, kar ki damu, sai mu fassara ita.
Muna ƙoƙari wai ka a ce mun fani, ka a ce fani a canci. Muna ƙoƙari ne mu ga yadda za mu yi mu sa mutane kishi a zukatansu. Shine min aim ɗin, ba kuɗi ba.
Na'am, to sako na gaban Nura.
To ga wani sako ya ce har yanzu ku maganar shaye-shaye da matasa suke yi ba, wanda yana ganin ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara lalata tarbiyyar matasa ne.
Wataƙila bai je ba lokacin da PRO yake.
Eh, ina tunanin tun da ya magana wayan drug addiction da za ka ga kuna ƙoƙarin tabbatar da cewa matasa sun bar harkar.
Wannan To wai akwai motsi, tunda ka san akwai hukumomi fa da suke kula da harkar yaƙi da wannan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
Ƙungiyar ku tana da wani tsari na ta yi aiki da irin waɗannan hukumomi don a tabbatar an kawo ƙarshen wannan matsala, musamman ma a cikin makarantu, jami'o'i da sauransu?
Nan gaba- To abin da faɗin gaske, amma nan gaba za mu shigar da irin wannan tsare-tsaren. Amma gaskiya a halin yanzu mun fi damuwa da matasan masu dawo hayyacin su, su fara gane cewa su waye su. Yawwa, su fara sanin cewar komai in baka tafiya da aƙida, baka da principle, irin tsare-tsare dokoki a rayuwarka, to gaskiya kawai kana tafiya ne haka gaba.
Sai abin da kun ce ƙarfinsa a shafuka na sada zumunta, social media.
Na'am.
Za ku fi bayar da muhimmanci. Shi kuma matashin da ya riga ya gurɓace din, ya hau kan irin wannan gwadabi, yana buƙatar a jawo shi a jiki domin cimma nasarar sauya masa tunani.
Haka.
Ta yaya?
Ɗaiɗaikun mu ɗin da muke yin wani aikin a social media ɗin, kowa a inda yake, kamar ka ce catchment area ɗinsa, ai ba a rasa majalisa da wurin zama da wurin hira. To mu ɗin da muke cikin harkar, muka zama committed to harkar, za mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da kanmu akan cewar duk inda kake, wannan yan shaye-shaye na locality ɗinka, na gunda kake, ja su a jiki su zama abokananka, kar ka zama kana nesa nesa da su, suna ganin kai daban su daban. A'a, za mu iya yin ɗaiɗaikun aikin. In mun 10 ne, to kowa in ya ja mutum biyar biyar a jikinsa, kaga an sauya mutum biyar sau 10 kenan. Wannan shi ne tsari.
Sako na gaban Nura.
Wani ya ce ta yaya za a yi mu zama ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan, a ba mu adres ko kuma wata hanya da za mu bi.
To, shugaba. Ƙungiyar ku tana da adireshi ne, akwai ofishi da kuke?
Muna da office, sannan kuma muna da forms da muke siyarwa da duk wanda yake so ya shigo ya taya mu ƙoƙarin gyara al'umma. Muna da form da muke siyarwa da zai iya
Wato sai an sai form kenan.
Yeah, Sai an yi register, sorry.
Sai an yi register.
To rajista kuma sai mutum ya biya kuɗi?
Kuɗi a'a, za mu mai ID card, sannan kuma zai ba da details ɗin shi.
Na form kawai.
Na form kawai.
Na'am, to kuɗi zai bayar a bashi wannan ɗin ko kuwa?
Na'am, kuɗi zai bayar 1,000.
Tunda ai da kuɗi aka yi fom ɗin, kuma da kuɗi za a yi ID card ɗin, don haka kawai kamar ya siya ne.
Ma'ana da wannan ma ɗaya daga cikin hanya ce da za ku gane mutum shi ma yana da kishin ya fitar da kansa kenan dan ya. Na'am. To ina ne inda ofishin naku yake?
Ofishin yana a Alhaji Sani Plaza, Sabuwar Gandu Street, Kano, Nigeria. Kuma ga lambobin da za a iya samun duk wanda yake buƙatar fom, akwai 09037730524.
Dan maimaita ta a hankali.
090 37730524. Nuzula.
Akwai kuma 09123929522.
A maimaita a hankali.
09123929522.
So duk wanda ya kirawo yana neman wani ƙarin bayani a nan zai iya samu kenan.
Insha Allah.
Na'am.
Na'am. To ma sauraro, sai a yi mana afuwa, nan za mu sallama da ku cikin shirin na Barka da Hantsi, wadda a yau muka yi duba ga rayuwar matasa da tasirin su wajen ci gaban ƙasa ko akasin haka. Mun tattauna da Malama Firdausi Shehu Malami, shugaba kuma wacce ta asasa ƙungiyar matasa masu kishin arewacin Najeriya, da kuma jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, wato Suleiman Abubakar. Allah ya mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu da suka taimaka wajen kula da na'ura. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namu ne.
Freedom Radio.